Tauna ujurahum marratayn. Allah ce kaga irin waɗannan mutane da suka yi imani da annabinsu da littattafansu da addininsu na baya da aka soke, sannan suka zo suka yi imani da addinin da Allah ya tabbatar cewa shi kaɗai za a yi har zuwa ƙarshen duniya, to duk aikin da suka yi Allah zai ba su lada riɓi biyu ne. In kai musulmi na yau kai sallah aka baka daraja 27, idan Kirista ko ba Yahudi da ya imani da annabin shi kuma ya zo ya imani da annabinka, in ya sallah shi za a ba shi daraja 54 ne. Ula'ika yu'tawna ujurahum marratayn, sai Allah ce bima sabaru, sakamakon haƙurin da suka yi. Jama'a, mutum ya saba da abu, dare ɗaya ya bari ya bi wani abu sakamakon wannan abin shine daidai, in baka yi haƙuri ba za ka iya ba. Yasa Allah ce wasta'inu bis sabari was sala. Kaga haƙuri, Allah sai ka riƙa neman taimakon Allah ya agaje ka akai. Shine Allah madaukin sarki ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Sannan duk in an musu mummuna, to su suna ƙoƙarin canza shi ne da kyakkyawa. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan duk abin da muka azarta su da shi suna ɗauka suna ciyarwa. Jama'a, in banda Kirista ya lalace ko ba inda aka san Kirista da fitina da tada hankali da kone-kone, ba san su ba. Kirista ne fa a littafin shi aka ce idan kamare shi da wannan kuncin ya juya maka wancan ka shashi. Mun gano wannan da kyau ko? In ka ƙara ya kana da buƙata ya ƙara juya maka wancan. Amma za ka saki wa yadra'una bil hasanatil sayyi'a, in an masu mummuna suna ramawa da me? Kyakkyawa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kalli yadda suke ba da kuɗin baiko, duk abin da suka samu za su kashe shi wajen gina addininsu. Haka ne wannan da shaidan Alkur'ani. Sun cika garuruwansu da manyan coci-coci, sun cika garuruwanku da manyan coci-coci. Me yasa ku ba kwa iya inganta wajejen ibadanku? Saboda kuna da ƙoro, amma su ba su da shi. Duk abin da ya samu na albashi zai iya raba biya ba addinin shi. Duk kwangilan da za a fitar a ofishin shi zai iya ɗeba ya ba addinin shi. A lokacin da naka da ya baka, gare ya ba walin shi, gare ya ba karuwa, gare ya ɗiba abin ya ishe shi je ya aji, ba amfani zai yi da shi ba, gare ya taskace da ya samun maka hanyar da za ka rayu ko addininka ya rayu. Wannan shine ɗabi'an mutanenmu. Shi sa wannan rukun sakainan kashin da suke ma addini ko haka Allah maɗaukin sarki zai masu kuma zai ma al'ummansu. Duk al'umman da ke son ta ci gaba ko sai ta martaba addinin ta ajin farko. To gashi Allah maɗaukin sarki ya gaya mana su waɗannan, to wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sai Allah ce wa iza sami'u lagawa, duk sanda suka ji yasasshiyar magana a'radu anhu, suna kauda kai daga gare ta, ba sa kansu. Wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Su ce a'a, aikinka naka ne, aiki na nawa ne. Duk inda ake tsegumi, duk inda ake kunji kunji, ba sa sa kansa a ciki. Salamun alaikum, za su ce a'a, aminci ya tabbata a gare ku. La nabtagil jahilin, ba ma son mu sa kanmu cikin aikin jahiliya, aikin mutanen banza da za mu yi asaran ayyukanmu waɗanda muke aiwatarwa. Ba sa taɓa shiga cikin irin waɗannan ababen, sakamakon a littafinsu an hana, kuma sun ci karo a cikin littafin nan da suka yi imani nan ma an hana. Mu tsakani da Allah da muke da Kur'ani da hadisi, kafin su zo, kafin su yi imanin, kafin su karanta su san abin da ke cikin littafinmu, don me ba za mu ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'un ba? Duk wata fitina da za ka ji, in ka bi ta dikin dikin dikin, sai ga akwai hannun mutumin mu a ciki. Me yasa? Da wani dalili? Shi yasa al'umma kowa ji tsoron Allah. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Shine ce Allah.